Tinubu ya faɗi babban dalilin da ya sa ba zai wa 'yan Najeriya abin da suke so ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatarwa da 'yan ƙasar cewa abin da suke so har suke zanga-zanga a kansa ba fa za su samu ba. Wato abin da talakawan Najeriya suke buƙata Tinubun ya yi ba zai yi ba. Wanda da kansa da bakinsa ya tabbatar da hakan, wanda kuma za ku tabbatar da hakan a cikin wannan labarin. Hakika wannan magana da za mu kawo muku yanzu a cikin wannan labarin, kusan za mu iya cewa duk wani ɗan Najeriya ya santa, ya san da zamanta. Ma'ana ba baƙuwar magana ba ce a gurin ɗan Najeriya, amma sai dai hankalin wasu da dama bai je kan maganar ba, wanda a nan kuma za mu ƙara fito muku da ita mu haska ta inda kowa zai ƙara fahimta. Abu na farko da za mu fara haskawa a wannan labarin shine tun kafin a zaɓi Tinubu ya yi wata magana, inda ya faɗa a bainar jama'a kowa ya ji maganar, cewa duk tsananin zanga-zangar da za a yi a Najeriya dole ne sai ya cire tallafin man fetur. Ma'ana tun kafin a zaɓi Tinubu ya san cewa idan ya cire tallafin man fetur dole za a yi zanga-zanga. To tun kafin a zaɓe shi ya faɗa cewa in dai ya zama shugaban ƙasa dole sai ya cire tallafin man fetur. Sannan kuma duk tsananin zanga-zangar da za a yi ba zai dawo da tallafin ba. Wannan magana fa ya faɗe ta ne tun kafin a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya. To yanzu dai ga abubuwa na faruwa a Najeriya waɗanda Tinubun ya riga ya faɗa tun kafin a zaɓe shi. Ma'ana tun kafin a zaɓe shi ya ce idan ya zama shugaban ƙasa zai cire tallafin man fetur, yanzu kuma gashi ya cire tallafin. Sannan kuma tun kafin zaɓen ya faɗa cewa idan ya cire tallafin man fetur duk zanga-zangar da za a yi ba zai dawo da tallafin ba. Inda Tinubun ya ƙara tabbatar da hakan a bayanin da yawa 'yan Najeriya jiya Lahadi, wanda a cikin bayanin nasa ƙuru-ƙuru ya faɗa cewa man fetur dai ba zai taɓa dawo da tallafinsa ba, kamar dai da tun kafin a zaɓe shi duk ya faɗi waɗannan maganganun. Kafin Tinubu ya bayaninsa na jiya Lahadi, al'umma da dama a Najeriya sun yi tsammanin cewa zanga-zanga ta ƙare, domin an yi tunanin cewa Tinubun zai faɗi abubuwan da za su magance matsalolin talakawa. Amma ina tun a jiyan ma mutane suka ci gaba da zanga-zangar su a Najeriya. Baya ga wannan, Tinubun a bainar jama'a ya sake faɗa ƙuru-ƙuru cewa idan ya zama shugaban ƙasar Najeriya zai ɗora mulkinsa daga inda Buhari ya tsaya, wanda tabbas ko ba a faɗa ba, kowa ya san cewa Tinubun ya ɗora daga inda Buharin ya tsaya. Domin kuwa tsananin yunwa da ake ciki a Najeriya a lokacin Buhari, yanzu yunwar a lokacin Tinubu ta ninku ninkin ba ninkin, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas Tinubun ya ɗora daga inda Buhari ya tsaya. To kamar yadda muka faɗa a farkon labarin nan cewa Tinubu ya faɗa abin da ya sa ba zai wa talakawan Najeriya abin da suke so ba. Idan za ku iya tunawa, kafin a fara zanga-zanga, Tinubu ya zauna da malaman Najeriya, inda ya tattauna da su domin shawo kan matsalar zanga-zangar. Bayan malamai kuma, Tinubun ya zauna da gwamnonin Najeriya ga baki ɗayansu, duka kuma an yi waɗannan zaune-zaune ne kafin a fara zanga-zanga a Najeriya. To abin mamakin shine bayan malaman sun gama tattaunawa da Tinubu sun koma gidajensu gurin ɗalibansu. Sai malaman suka yi shiru ba su bayyana asalin yadda zaman nasu ya kasance tsakaninsu da Tinubun ba. Sai kawai suke ta ba wa mutane haƙuri cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Haka su ma gwamnonin Najeriya ba su bayyana yadda zaman nasu ya kasance da Tinubun ba. To sai dai amma shafin BBC Hausa ya fallasa ainihin abin da Tinubun ya faɗa wa malamai da gwamnoni. Ga kuma abin da BBC ɗin suka rubuta na abin da Tinubun ya faɗa, wanda shine tabbatar da cewa haƙiƙa Tinubu ba zai wa talakawan Najeriya abin da suke so ba. Ga dai abin da Tinubun ya faɗa wa malamai da gwamnoni a lokacin zaman nasu, za mu karanto muku. Babu masu juya ni. Kuɗin da na kashe a lokacin zaɓe nawa ne na kaina, babu mai ɗaukar nauyina. Wannan da ya tabbatar da cewa Tinubu kuɗinsa ya kashe har ya zama shugaban ƙasar Najeriya, don haka babu wanda ya isa ya juya shi a mulkinsa. Bari dai ku ji wannan ƙarin bayanin a taƙaice daga bakin babban malamin addini Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun.
Kowa ya amsa, malamai sun ansa, sarakuna sun ansa, ma'aikatan INEC sun ansa, jami'an tsaro sun ansa, talakawa su ma sun ansa. Shi yasa muka wayi gari muka samu kanmu a halin da muke ciki a yau. Ai malaman da aka ce sun yi gungu sun shiga bila sun je sun ga shugaban kasa, kowa fa da ya fito wai abin da yake gaya wa mutane ai haƙuri. Eh, mun ji za mu yi haƙuri, to me ya gaya muku? Me ya gaya muku da kuka je? Sai ga NBBC sun faɗi abin da ya gaya musu. Ya ce mulkin nan fa Kuɗin shi yasa ya sayi mulkin nan. Ya ce ba wanda ya isa ya zo ya juya shi ko ya ce ga yanda ya kamata ya yi, saboda haka shi kada a matsa mai. Kaga malaman da suka fito sun kasa faɗin wannan maganar. Su ma sarakunan da ya mitin da su sun kasa faɗin wannan maganar. Kuma duk wanda yake bibiyar BBC ya ga wannan maganar. Kuma inda BBC ƙarya suka yi ma shugaban ƙasa, da yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta kai ƙarar BBC. A ƙarshe, daman mun gaya ma juna, mulkin nan shi ya rage a hannun 'yan arewa, kuma muka yi ganganci, don ba zan ce sakaci ba, muka yi ganganci aka zo aka yi wasosan kuɗi, kowa ya samu nashi rabon.
Kamar biri yake. Wallahi in ka gan shi ko kyan gani ba ya da. Ba gaira ba tabo. Wai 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 wani Tinubu ya yi ko Tinubu ko ubanwa, da ka ga shi ka ga gwaggon biri. Da ka ga shi ka ga gwaggon biri.
Aka fita zanga-zanga?
Zan fita, dole ne ai, saboda in ba mu fita ba wa zai fita? Mu abin yake damu. Saboda to komai ƙara kuɗi yake yi koko ko ba haka ba.
Amma ka fita za a ɗan yi ɓanna kenan.
Gaskiya to dole ne.
Wannan baiwar Allah da kuke jin gunjinta tana cewa an cuce su. Nan a asibitin Aminu Kano ne da ke jihar Kano, wato ɓangaren emergency, inda suka je ɗaukar gawarwakin 'yan uwansu waɗanda aka kashe su a gurin zanga-zanga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, zo mu tafi.
We are here with the hero of 2024. Ga mu ga gwarzon 2024. Malam, me sunanka?
Bashir.
Bashir waye?
Tijjani.
Bashir Tijjani. Kana wani gari ne?
Ina Maiduguri.
Kana Maiduguri. To meye ne dalilin da ya sa ka fito gaban Mopol ka tsaya ka ce kai baka yi ana zanga-zanga, baka tsoron su harbe ka ko kuma baka tsoron a jima ciwo?
Bana tsoro.
Meye dalilin da ya sa kai haka?
Ana jin yunwa, akwai yunwa.
Da yunwa da me?
Ba aiki.
Ba aiki, da me?
Sai kuma.
To sannunka Malam Bashir. Wannan bidiyon da mun ɗauka ne saboda akwai wasu bayan Allah da suka ce suna so su ɗauki nauyin makarantanka, suna so su baka kyautan 1 million. To shine dalilin da ya sa muka ɗauka. To Allah ya sa mu dace, Malam Bashir. Bari za mu tura musu duk abin da suka ce, to za mu taɓa ka.